Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Fatan za ku bani aron kunnenku domin kawo muku yadda take kayawa tsakanin al'amarin nan da ya faru a lokacin da aka ɗaura auren shugaban hukumar kwastam ta ƙasa, Kanal Hamid Ali, da kuma dambarwar da ta biyo baya na wallafa wasu takardu a dukkanin sassa daban-daban na jaridu, ɓangaren social media da electronic media da print media, akan abin da ya shafi ƙalubalantar iyalinsa da kuma neman wasu mahaukatan kuɗaɗe daga hannunta a bisa abin da aka kashe mata a lokacin da ake neman soyayyarta. Wanda ake zargi kai tsaye wato da aikata wannan al'amari shine Zubairu Dalhatu Malami, wanda bayan kwana 2 da faruwar hakan aka ji amansa na janye dukkanin wa'annan kalamai da nufin bai san ya aka yi aka haihu a ragaya ba. To haƙiƙanin gaskiya, lauya wanda ya fito ya yi wannan dukkanin bayanai da kuma nufin cewa da sa hannun shi Zubairu Dalhatu Malamin, lauyan dai shi kansa an yi ƙoƙarin tuntuɓarsa domin jin ya al'amarin yake, tunda shi wanda ake tunani shi ya sa shi wannan aiki ya yi bara'a da dukkanin kalaman da lauyan ya yi. Lauyan kuma ya ƙi ya ba da wasu amsoshi gamsassu, yayin da ma baya ɗaukan wayar mutane kuma baya sauraron mutane. An rasa wane ne ya tura shi ko wane ne ya sa shi wannan aiki. Abinda ɗan gwagwarmaya Muhammad Lawan Gusau ya ce kenan, ba fa zai yi ƙasa a gwiwa ba sai ya samu amsar wannan tambaya na wa ya sa shi wannan ɗanyen aiki na taɓa muhibba da daraja wato na dattijan arziki, dattijan da yake da mutunci a idon al'ummar ƙasa, wanda tarihinsa shi ma ya nuna cewa ba shi da tabo na satar sisin kwabon kowa. Haka ya bauta wa ƙasar nan kuma har yanzu bai daina ba, yana kan taimakawa ƙasar nan Najeriya don ganin ta dawo kan saiti. Amma su waye za su hankaɗo shi izuwa aibata wannan shugaba domin zubar masa da mutunci a idon duniya? Lallai lallai akwai wani al'amari da yake ɓoye. To Muhammad Gusau ya ce fa wajibi a fasa wannan ƙwai domin kowa ya ji warinsa. Ku jira mu. A daidai wannan ƙadamin shi dai manufar wato ɗan gwagwarmaya wanda muke kira da freedom fighter, wato defender Muhammad Lawan Gusau, shi dai bai wuce wane ne ya saka wannan lauya wato aiwatar da wannan aiki, tunda wanda ake zargi ya fito ya yi bara'a. Wannan shine amsar kaɗai da shi yake da buƙata, domin yana cewa yaro ka daina murna, wai karenka ya kama zaki. Shi kansa wato Zubairu Dalhatu Malami da yake gani cewa ya tsarance daga dukkan wani shirye-shirye na tuhume-tuhume da aka shirya yi masa a kotu, to fa Muhammad Lawan Gusau ya ce bai fa tsira ba, domin dole sai an samu number one suspect na wannan abun, wanda shine kuma zai fito da shauran al'amuran da suke a ƙasa. Wanda ba tare da ɓata lokaci ba, Muhammad Lawan Gusau ya tuntuɓi lauyoyinsa da kuma masana, suka nemo takardunsu, suka rubuta takardu, suka tura ɓangare daban-daban. A ɓangaren da suka tura har da ɓangaren hukumar kwastam ɗin da kuma ɓangaren jami'an 'yan sanda na farin kaya da kuma na ciki. Haka zalika ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun rubuta takardar zuwa ga ita cibiyar da wannan bawan Allah, ko kuma ce wannan lauya ya rubuta adireshin wannan bar ɗin ko kuma cambar a jiki, da nufin nan ne ofis ɗinsu, wanda Muhammad Lawan a binciken da suka yi sun tabbatar wannan adireshi da lauya ya sa akwai irin adireshin a Abuja, akwai a Kano, wanda kuma nan da nan suka yi ƙoƙarin yadda za a tura wato notification letter ko kuma sammaci.
Kuma hakan aka yi ba tare da ɓata lokaci ba, aka buga takarda aka kuma aika, wanda cikin ikon Allah mun samu yaƙini da labarin cewa wanda aka samu a wannan ofis ya karɓi takardar, ya yi acknowledging, wato ya sa hannu alamar sun karɓa, sunansa Sani Abdullahi, wanda shi ya sa hannu akan takardar. Muhammad Lawan Gusau bai ƙasa a gwiwa ba, haka zalika ya tattaki zuwa Abuja, wato zuwa ofis ɗin wato Nigerian Custom. A nan ne kuma ya yi gamo ko kuma ya haɗu da PRO, wato kakakin wannan hukuma ta custom ta ƙasa, wanda ake kira da Joe Atta, wanda shine kakakin wannan runduna ta custom ta ƙasa, yayin da suka zauna suka taɓa alli wato da Muhammad Lawan Gusau, kuma ya masa bayani daga farko zuwa ƙarshe. Nan take wato ya ji daɗin bayaninsa, kuma ya fahimci cewa sai yanzu aka wayar masa da kai akan wannan al'amari, kasancewar shi fa 'yan jaridu suna ta bugo masa kuma suna zuwa suna samun shi da nufin ya ba su bayani, to amma bai ma san kan yadda abin yake ba, shi sa bai ce wa 'yan jaridu komai. Amma yanzu a shirye yake domin amsa tambayoyin kowane ɗan jarida, domin shi ma yanzu kan shi ya buɗe akan wannan al'amari, kuma ya jefa zargi ga wasu ɓangarori da yake tunanin turo su aka yi domin su ɓatawa shi shugabansu suna. Don haka ya ƙarfafa wa Muhammad Lawan Gusau ƙafa da kuma gwiwa da ya je ya ci gaba da wannan gwagwarmaya, domin ya san shi dama gwagwarmaya aikinsa ne kuma abinsa ne. Don haka ya yi wa wasu ma, balle a ce yau an taɓa ubansu. Don haka babu gudu babu ja da baya, ya je suna goyon bayansa 100% domin tabbatar da gaskiya da halinta akan wannan yunƙuri na ɓatawa shi Kanal Hamid Ali suna, a cewar shi kakakin rundunar ta custom ta ƙasa kenan, Joe Atta. To daga ƙarshe suka nemi wato mai girma Muhammad Lawan Gusau domin ya je ya gana da shi kansa Kanal Hamid Ali, amma ya ce a'a, ba yanzu ba dai tukuna, domin yana kan wata gaba, ya dai biyo ne domin ya sanar da su abin da ake ciki kuma ya kawo musu takarda don kar su ji yana yin wani abu ba da masaniyar su ba. Shi yasa ya yi tattaki kafa da kafa domin ya zo ya wasafa musu inda ake ciki, kuma daga inda aka fito da kuma inda ake tsaye da kuma inda ake so a dosa a cikin wannan tafiyar na ƙwatar 'yancin babanmu, mu ce kakanmu, ɗan gwagwarmaya wanda ya taimaki ƙasar nan kuma yake kan taimakonta. Daga ƙarshe dai Muhammad Lawan ya tabbatar musu da ci gaba da wannan yunƙuri, a yayin da shi kuma kakakin rundunar ya yi masa matuƙar godiya a madadin dukkanin hukumar da kuma ƙarfafa masa gwiwa. To Muhammad Lawan ya ce a sanar da ku dai zai ci gaba da bibiyan wannan al'amari. Shi kansa lauyan da ya fito ya yi wannan sanarwar sai ya rasa lasisin aikinsa a gaban kuliya idan har bai fito da wanda ya sa shi wannan aikin ba, in ji Muhammad Lawan.